Ya ce bai taɓa yadda cewa mutum waliyin Allah ba ne don ya ga yana riƙe garwashin wuta a hannunsa ko yana tafiya a kan ruwa a ce waliyin Allah ba ne. Ya ce sai ya auna aikinsa da sunna. In mun ce sunna, wa muke cewa? Shin haka annabin Allah ya yi da'awa? Da zafi, la shakka ko ina likulli maqamin maqal, likulli maqamin maqal, ko likulli maqalin maqam. Komai ya dace mu ɗora shi inda ya dace. Annabin Allah sallallahu alaihi wasallam, idan muka ɗauko yadda ya mu'amalanci sahabbansa, kai kafin nan idan muka koma cikin Suratul Qasas, Qarun alaihi ma yastahiq, Allah da ya ɗaga shi ya bashi dukiya, da kana min qaumi Musa, yana cikin gama garin mutane, amma da Allah ya ɗaga shi, uslubin da masu da'awa suka yi amfani da shi lokacin da suke masa wa'azi da jan hankali a matsayinsa na mai kuɗi ba shi ne uslubin da suka yi amfani da shi daga magarin mutane ba. Inna Karuna kana min qaumi Musa fa baga alaihim wa atainahu min al-kunuz ma inna mafatihahu latanu'u bil usbati ulil quwwati idh qala lahu qaumuhu inna Allaha la yuhibbul farihin. Sai suka ce mai wabtaghi fi ma ataka Allahu ad-dar al-akhirah wala tansa nasibaka min ad-dunya wa ahsin kama ahsana Allahu ilayk wala tabghi al-fasada fil ard inna Allaha la yuhibbul mufsidin. Ya ba da amsa. A can gama gari sun ga irin halin da Ƙaruna yake ciki. Fa kharaja ala qaumihi qala alladhina utul ilma wailakum. Kun ga uslubin da suka yi amfani da shi ya bambanta da uslubin da suka yi amfani da shi ga shi Ƙaruna. Su anan suna da addini, suna da fahimta, kaman ku ne ɗalibai, uslubin da zan yi amfani wajen maku gargaɗi yana da bambanci da yau gama garin mutumin da yake titi nake son ya dawo shi ya zo ya yi. Nake son na ja hankalinmu akai, ɗan uwa, wallahi sunnan nan ba ta da matsala. Wallahi sunnan annabin Allah ba ta da matsala. Alƙur'ani bai da matsala. In ka ga mutane na kyamatar Alƙur'ani, suna kyamatar sunna, wallahi daga wanda ya isar da saƙon. Allah cewa yayi wa annaban Allah, wala tasubbu alladhina yad'una min dunillah. Me natija? Me zai biyo baya? To ba mu muke sa mutane su kyamaci sunna ba? Kai kankan aka bincike ka a sunnan fa kana da matsala. In aka ce sunnar aka bincike ka, kai ma akwai inda zaka gaza a ciki. Saboda ƴan uwa, dan Allah mu karanci uslubin da za mu isar wa mutane da sako, kuma mu san mutane mataki mataki suke. Annabin Allah sahabbansa ya tarbiyantar da su, sun fahimci ilimi, amma ƙauyawa wannan ilimin da suka fahimta ba su san shi ba. Balarabin ƙauye, hadisin da ya tabbata Bukhari da Muslim, hadisin Anas bin Malik da Abi Huraira, da ya zo shi masallaci, ga masallaci ya ɗauka ko ina haka yake, ya kama yana fitsari a masallaci. Me suka yi masa? Yan zafin kai. Su ba wai ina ce sahabban manzon Allah zafin kai ba, a'a, su abin da suka sani bai kamata a yi irin wannan ba. Suka tasan masa. Annaban Allah ya ce su ƙyale shi, ku ƙyale shi ya gama fitsarin da zai yi, ai shi bai sani ba. Da ya kammala, annabin Allah ya ja shi gefe ya ce me wannan masallaci ne, irin wannan abin bai dace ba. A take bai ce masa shi ya je ya wanke fitsarin ba, sahabban ya ce musu ku ɗebo ruwa ku zuba akan fitsarin. Hakan nan Muawiya bin al-Hakam as-Sulami, hadisin da zai tabbata Sahih Muslim, lokacin da ya magana a masallaci ana sallah, wani ya atishawa ya ce masa me? Yarhamukallah. Sai ga ana kallonsa, ya ce me kuke kallona? Sahabai suna masa ishara, sai ya dai ya shiru dai. Da aka kammala sallah ya ce wallahi annabin Allah bai hantare ni ba, bai zage ni ba, bai ci mutunci na ba, ja na gefe yayi. Ya ce wannan sallah ba abin da yake inganta a cikinta na maganan mutane.
Abin da yake cikin sallah karatun Alƙur'ani da ambaton Allah da tasbihi. Yace ban taɓa ganin malami irin annabin Allah ba. Thumama bin Uthal, lokacin da
Allah ya biya.
To ranka ya daɗe, na ga ya nuna man lokaci yayi. A saƙon dai shine ba faɗa, ba zagi, ba cin mutunci. Wannan darasi cikin Ramadana, me yasa ba za mu ci gaba da shi ba? Allah ya mana dace, Allah Ubangiji ta'ala ya sa mu gyara, Allah Ubangiji ta'ala ya mana gamdakatar. Wannan gwagwarmaya da shi professor yayi, Allah ya ɗora masa a mizani, da sauran ƴan uwa gaggan malamai. Shi wannan mai gabatarwa wayo yayi muku, a ba shi dama shi ma ya saki nashi gwalagwalan. Saboda haka Allah Ubangiji ta'ala ya saka muku da alkhairi. Allah Ubangiji ta'ala ya haɓaka wannan guri da karantarwa da yaɗa sunna. Kamar yadda na jaddada, muna gayyatan makwabtanmu wadda wancan masallacin duk muna son mu zo mu haɗa kai mu ci gaba mu karantar da sunna. Allah Ubangiji ta'ala ya samu dacewa. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي أحسن إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين. Allah ya biya. Wato gaskiya malam ya taɓa min inda yake mun ƙaiƙayi. Ina jin tsoro, ina jin tsoro wa kaina, ina jin tsoro wa da yawa daga cikin masu karantar da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wallahi ina jin tsoron kada ranar alkiyama, kada ranar alkiyama Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya tare ka yana cewa kai ne. Mutum sai fita a giya bai san ya fita ba, sai ya sauka shoulder bai san ya sauka ba. Da haka masu wa'azi mu ji tsoron Allah madaukakin sarki. Wallahi duk abin da ake yi mu rinka yi muna kula. Duk wani zuga kada za a yi wa'azinsa kaf, ko mutum ɗaya bai imani da shi ba, amma ya isar da saƙon Allah. Da haka amma idan ya zama sababin dujuman Sarkin Bauchi, executive secretary mai fawa na hukumar jin daɗin alhazai, Allah ya sa duk kuma ku ji daɗi sababinsa. Zan kira shi, shi ba ya tofa kalmominsa insha Allah.
Shekara ta 1447 bayan hijiran manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wadda ya zam shine a yammaci na 20 kenan ko? 21 ga watan uku, shekara ta 2026 miladiya. Mun haɗu a wannan masallaci mai albarka a wannan gari mai albarka, garin Bayara, da waɗannan fuskoki masu albarka, fuskoki na jama'an wannan gari, musamman Ahlus Sunnah wal Jama'a. Allah maɗaukakin sarki ya dama duka kamar hatsin bara ne. Asali ba wanda aka ce mishi ga abin da zai yi magana a kai. A nan ne kawai kowa yakan ƙirƙiro abin da ya ga cewa yana da fa'ida ya faɗe shi ga 'yan uwa. To muna addu'a Allah maɗaukakin sarki ya saka musu da alheri. Shi kuma Profesa Mansur Isa Yalwa da ya jagoranci wannan haɗuwa, Allah maɗaukakin sarki ya saka mishi da alheri. Allah maɗaukakin sarki ya sa wannan aiki cikin mizanin kyawun ayyukansa. To, tunda taron nan na matasa ne, ni zan fuskantar da magana na zuwa ga matasa. Yawwa, 'yan uwana. Yawwa, 'yan uwa matasa, gaskiya muna da ƙalubale. Muna da ƙalubale a wannan ƙasa wadda muna neman mafita ƙwarai da gaske, kuma lallai akwai buƙatan a ku ƙara tashi. Ku ƙara tashi a ɓangarori guda biyu waɗanda suke da matuƙar muhimmanci. Wato ɓangare na farko shine ɓangaren ilimi. Wato ilimi da ma'anan shi ba je ka na yi ka ba.
Wato ba irin ilimi da mutum zai zama shi ma bai yadda cewa ticket, wato takardan kwali da zai samu abinci. Akwai buƙatar mu tashi akan wannan, domin gaskiya an yi nisa a duniya fiye da yadda duk kuke tunani. Mu a arewacin Najeriya, gaskiya galibin kwalayenmu takardan cin abinci ne. Kawai muna zuwa ne mu je mu bubbi yarima a sha kiɗa. Duk ma makarantar da aka san ana bin dukka ma ba a zuwa wurin. Kuma wannan fa tun daga jarabawa wato na sakandare. Shi karan kansa akwai makarantun jarabawan sakandare na cuwa-cuwa. Kawai da a yanki wani fegin kuɗi ne, sai ka je ka biya kawai. In ka shiga kawai, dama credit 9 kan dole ne ka fito da su. To tun daga nan kaga kawai kai dai sunanka dai mai karatu, amma ba ka yi karatu ba. To kuma both side haka muke da addini da rayuwa. Yanzu hatta na addinin, NCE da muka bubbuɗe gaba ɗaya mutane sun shiga ne su samu kwalin NCE, su je kawai a samu makaranta a ɗauke su, su je sunan. To shi kai kanka ba kai karatu ba, wa da ka karantar? Yana ƙara taɓarɓarewa. Kuma har yanzu kai ka ce alaysa minkum rajulun rashid, ba wani wanda zai ankarar da mu ya ce mana ga inda ya kamata mu dosa. Muna ta tafiya ne a makance. Ilimin kullum raguwa yake yi, kullum, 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 kullum. Yanzu wanda suke sama da mu, in sun yi karatu na zamani, za ka ga karatunsu ya fi namu ƙwari. Idan mu kuma muka kalli na ƙasan mu, namu ya fi nasu ƙwari. To haka abin yana ƙara bin baya, yana ƙara sukurkucewa. In ka dawo ɓangaren addini ma haka ne. Dukka karatun yanzu sathiyat ne kawai, lallaɓa lallaɓawa ne. Mutum ba zai iya zuwa ya ɗauki littafi ya naɗa ƙafansa ya shekara 10 na ɗaukan karatu ba, yana ganin ba lokaci, ba time. Yanzu maza maza ne kawai. Duk wanda iya wayonsa daga 2000 ne. Wannan bawan Allah, tun da muka yi daura, aka fara dauran Almuntada, yadda muka shekara 6 muna dauran Almuntada da shi kowane shekara, har aka bar dauran Almuntada daga 2001 ɗin nan, 2, 3, 4, 5, 6, duk tare da shi muke. Karanta, ya karanta, ya karanta. Haka da aka je ba yanda da aka ba za ka iya bitan ma abin ba, saboda tsaban karatun yayi yawa. Shi dai dai ta yi har ya an ci time ɗinsa ya cinye, yake da sai ya fita. Can an jima kuma ya ka gan shi ya sake dawowa, yayi ta karantawa, yayi ta karanta, haka aka yi ta yi. To yanzu wa'innan bayin Allah, bayan wannan sai ka zo ka kafa kyamara kawai malam, ka zuba, kai ta bayani. Da za a baka minti 5 a ciki ka fara karatu, sai kowa ya gane, amma masu karatun ba kai karatu ba. Su kuma jama'anmu yanzu gaba ɗaya na social media suna neman waye ne ya iya ya kama mutane, ya zazzage su, ya ci mutuncinsu, ya hargitsa wuri, ya tada hazo. Sai a ce ga wani malami nan, wani ƙwararren, babu kan da za a ce wai baka da malami, wai kuma har kana tinƙaho da baka da malami. Wannan ba ƙaramin rikici ba ne. Na rantse da Allah ba ƙaramin rikici ba ne a ce mutum ya tinƙahon bai da malami. Magabatan nan fa, mutum ya zo da malamansa da tarin yawa fa shine alfaharinsa. Ya yi karatu wajen wane, ya yi karatu wajen wane, ya yi karatu wajen wane. Ka duba Imam Malik fa, malamai 40 fa ya karatu a wajensu a cikin garin Madina fa. Eh, kai a garin ku duk malaman garin ku ma ba su fi su bakwai ko takwas ba, amma duk baka kewaye su da karatu ba. Kuma kai ma ka zama malami, kuma su duk kana ganin ka fi su, saboda kawai kai ja mutane fa mu je mu faɗa a rami. Na rantse muku da Allah, duk wannan rikicin da muke ciki a Najeriya, wayannan infishariyun, wallahi fa infishariyun din ba su suka jefa mu a ciki fa. Domin su ne suka zo suka riƙa wani da'awa na ba gaira ba dalili, suka hargitsa matasa gaba ɗaya, suka ɗora su a wani layi, kuma su matasan suna ganin cewa da gaske haka abin yake, kuma abin nan ba haka yake ba. Saboda ba karatu ba ne, waɗansu mutum ya haddace wasu ayoyi ne. Da majalisin zaure, ku taimake mu a buɗe majalisin zaure. Ba daidai ba ne mu Ahlus Sunna mu ɗauka cewa yanzu mu karatun zaure ya mutu mun gama. Ba daidai ba ne, wallahi tallahi ba daidai ba ne. Ba a takwinin ɗalibi sai a zaure.
A zaure ne ka je ka zauna, mutum ya naɗe ƙafansa, lokacin da ka bashi ya zo, ba lokacin da ya ga dama. Walaysa iktisabul mali duna mashaqqatin tahammaluha, fal ilmu kaifa yakunu? Me yasa ba za ka ɗibi littafi ka je makaranta ba, ka je gidan malami ba? In ka je ya zo kai maka kaza kaza da sauransu, ka tambaya malam, da ibo ma ruwa a gida ne? Ko akwai wani itacen da da ɗan maka faskare? Ko kuma ka ɗan so alayyaho da sauransu ka kawo ma malam a matsayin cefane na gidansa. Duk fa mu yanzu ba mu da wannan tunani. Wallahi in an ce ka masa martani ma, billahi lazi ba ka yawa, ka ce wanda ya fi ni hauka, billahi lazi. Saboda haka ba daidai ba ne mu tarbiyyanci mutane akan gaskiya, su ɗoru su bi karatu, a bi karatu. To ƴan uwa, don Allah, wannan babi na ƙarshe da zan yi magana a kai shine abin ne dai, me dalili? Babu dalili. Muna da hanyoyin samun kuɗi a ƙasar nan ritutu, amma duk mun sake su mun kama wasu shiririta a ɓangaren dogaro da kai. Ba ka da shi, ba matarka ba ta da shi, ‘ya'yanka ba su da shi. Bahaushe fa ya ce ran da kai da mai baka ba ku da shi, shawaran ku da na ɓarawo bai iri ɗaya ne ba. Billahi lazi da gaske ne. Yawwa, duk wa'innan abin da kuke mai da rayuwa wani abun damuwa kamar su ba. Ni ban ga wani da na je state kusan biyar, ban ga wani gida wanda da a gwada shi ga gida wai wanda ya ginu na a zo a gani ba. Gidajen nan duk iri ɗaya ne. Duk inda ka je gidaje ne iri ɗaya, kuma irin na colonial gida, sai ka shiga cikinsa ne ka gan shi da tsari. Daga waje kan wallahi an ce maka ka zo ka sayi gidan nan a 'yan kuɗi kaɗan ma, wallahi zai ce keke. Na ce ka duba fa, 'yan jami'a ne fa a kekunan su gaba ɗaya, mutane rututu suna kan keke. Ba wanda ya ɗauki wani fashion ɗin rayuwa, wani mene, wani mene, wani mene. Kawai kowa ya ɗauki abu da sauƙi. To amma mu mun ɗauki rayuwar nan, mu kuma su sun ci gaba. Gemun nan da muke ba fa shekaru ba ne fa, wallahi ɗawainiyan gida ne kawai. Matan ka mata, yaran ka musu, su ma yan uwan su zo su ce akwai wani aboki na, wayar uwan matansa ta zo kaza, ya ce wallahi ni ba zan ɗau mutum ɗau kayansa ba. Saboda haka don Allah jama'a, tarbiyyar neman kuɗi fi sabilillahi jihadi ne ko menene aka ce musu, yawo da hula ne, suka ce a wannan ƙarya ne, ba zai taɓa yiwuwa ba, ba zai taɓa yiwuwa ba. Suka ce ba zai yiwu ba. Ya za a ce masallaci irin na haramin Makka, muna ganin gine-gine ga su nan, hotel hotel, da ce jahidu fi sabilillahi, da me yake cewa? Bi amwalikum. Kai da karan kanka ba da a ce ka zo ba, he kuɗinka ya zo. Bi amwalikum, sai a ce mai wa anfusikum. In duk taron mu ne muka zo, me za mu yi? Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum.
Juma. Allah ya saka da alheri. Saboda haushin kowa suke ji, saboda sun ƙi su tashi su nemi na kansu. In ka tashi kana neman kansa, ina ka tsaya kana jin haushin wani ka kashi da jip?
A madadin al'ummanmu na garin Bayara, ina miƙa godiya ta musamman da lale da marhaban ga manya-manyan. Zaman namu zama ne da ya haɗa mutane mabambanta a matsayi da darajoji. Matasa su suka fi yawa, amma akwai malamai, akwai iyaye, akwai shugabanni, akwai sarakuna. Yana daga cikin saƙon da na so in isar, sai Allah ya sa Fadilatu Sheikh Al-Muhaddith Shu'aibu Abubakar, Allah ya saka masa da alheri, sai ya gabatar. Duk da cewa ba tsarawa muka yi da shi ba. Wannan masallaci da kuke gani mun yi wannan karatun a yanzu kamar ƙarashi ne na wani karatu da muka fara, Allah bai sa mun gama ba, yanzu kuma gashi mun kammala. Waɗanda duk suke da labari ko 'yan garin nan sun sani, mun zo mun fara gabatar da karatu a wani masallaci a can bakin hanya. To amma sai muka samu jarabawa ta hanyar sa hannun shaiɗan, sai karatun nan bai yiwu ba, muka tsaya. To amma hanyar Allah ko ina in ka bi ta za ta bulla da kai.
Wa 'ala Allahi qasdus sabil. Hanyar Allah in ka bi ta, za ta bulla da kai. Da yake akan hanyar Allah ɗin muka bi, sai gashi Allah ya sa ta bullo da mu ta nan. Allah ya gafarta wa Malam Hamza. Malam Hamza bawan Allah ne, ɗalibinmu. Yana zuwa wurina, yana ɗan karatu da neman fatawa da kuma neman shawarwari. Sai zo ya same ni ya ce mun shi ɗan garin Bayara ne, kuma yana da wani hoɓɓasa na wata gudumawa da yake so ya yi wa addini. Ya samu fili ya saya kuma ya fara ginin masallaci. Ya ce amma ya ga ba zai iya ginin masallacin nan ba, don Allah in taimake shi in sa masa hannu ya ƙarisa wannan ginin masallaci. Ya ce ba abin da yake sha'awa ya gani ya yi a duniya kafin ya rasu kamar ya yi wannan masallacin. Sai na gaskata shi, ban taɓa zuwa na zo na ga masallacin ba sai ka mun hotuna. An fara ginin bulo, an kai wani yanki, ga fili a gefe da gefe. Sai na karɓa, sai na ce masa in Allah da za mu ƙarasa maka aikin. Ni da yake abubuwa na suna da yawa, ban samu damar da na zo da kaina ba, sai na haɗa shi da abokina kuma wanda yake shugabantar majalisin karatunmu a lokacin, marigayi Malam Bako, Malam Muhammad Bako, limamin masallacin Kaga Dama. Allah ya ji kansa da gafara, dukkan su biyu suna lahira. Sai na ce masa na baka amanar aikin wannan masallacin, dama in za mu yi project lokacin shi yake gabatarwa. Sai ya fara. Aka ba shi takardu da abin nan, kai kuma Malam Hamza sai ka riƙa kawo ma'aikata, amma duk in ana bukatan kuɗi sai na ɗora wannan a kai, ni kuma sai in ba shi kuɗi sai a je ana yin aiki. Har Allah ya sa aka kammala masallaci. Malam Hamza ya zo ya same ni ya ce in sa ranar da za a buɗe masallaci. Na sa ranar da za a buɗe masallaci. To da aka zo za a buɗe, ya ce ni zan zo in buɗe. Har sai da aka zo gab sai na samu wani uzuri. Ya sa dole ba zan samu damar zuwa ba. Sai hakiminmu a lokacin, wato mai girma Ɗan Jikan Bauchi, sai kira ni ya ce an gayyace shi buɗe masallacin nan wanda muka gina kuma zai zo. Sai na ce masa to alhamdulillah, faɗuwa ta zo daidai da zama. Tunda Allah ya sa kana wakiltar fada kuma ga karatu. Na ce don Allah ka wakilce ni ka buɗe masallacin nan. Sai ya karɓa. Haka ni ban samu zuwa na zo buɗe masallacin ba ma. Sai ya zo ya jagoranta aka yi sallar Juma'a aka buɗe masallaci. Har wannan aikin ban taɓa zuwa na ga masallacin ba. Malam Hamza yana ta cewa ya kamata ka zo, ya kamata ka zo. To sai da Allah ya sa a cikin azumi ana tafsiri, sai na samu rana sai na zo lokacin yana tafsirin mata. Na zo na yi jawabai na, na tafi. Ba a jima ba sai Allah ya karɓi ransa. Ana cikin yin wannan aikin ne fa, shi abokina Malam Bako ya zo duba aikin ne, yana komawa mota ta buge shi ya mutu. Allah ya gafarta masa. Shi kuma Allah ya sa ya ga wannan cika buri na alheri. Ya zo ya tambaye ni ya ce mun waye zai sa liman? Na ce masa ni idan mun taimaka an gina masallaci ba ma zaɓa wa mutane liman. Kai ka fara wannan aikin, mu namu mun riga mun yi, kai kuma ka je ka zaɓi liman da ya dace. Ya je zaɓi liman, ban san limamin ba, ban san kowa ba. Don haka yana ta ce mun ya kamata a zo a yi lacca ta musamman banda ziyara ta masallaci. Ya ce masa za a yi, sai Allah ya ɗauki ransa. To sai na ga bawan Allah ne yana da haƙƙi, ya kamata a je a yi wannan laccan da ya yi ta magana ɗin. Sai na ɗebi waɗannan abokan nawa da kuke ganin su a baya, sai na ce musu ku zo mu je wani masallaci, mu je mu yi karatu kuma mu yi addu'a wa wannan bawan Allah da shi ya assasa wannan aikin. Sai mu haɗa da ta'aziyya wa mutanen masallacin da kuma mutanen garin.
Muka ce a yi gayyata. Muka zo muka zauna aka fara karatu. To sai waɗansu da ba san ciwon kansu ba, abin tausayi, sai suka zo suka fara hayaniya, suka ce ba za a yi karatun nan ba. Suka yi ta hayaniya, suka ɗaga hankali, suka yi ta buge-buge. To mu mun riga mun saba da harkar gwagwarmaya akan karatu, mu wannan bai ɗaga mana hankali ba. Abin da ya ɗan fi ɗan sosa mun rai kaɗan shine a cikin wannan hayaniyar har an taka mahaifina. Saboda za mu zo, mun zo tare da shi, ba zai iya tashi ba, wani ya buge shi ya taka shi. Wannan kaɗai shine zan ce abin da ya sosa mun rai. Da ni ne aka taka ba zan damu ba. Kowa wanda ya je wurin nan ya sani, waɗanda suka fara yin karatu, maganganu ne akan tarbiyyar matasa, maganganu ne irin wannan da kuka ji a nan, sai maganganu akan me ya kamata ka yi wa rayuwarka, irin yadda wannan bawan Allah ya assasa wannan kuma ya tafi ya bari. Rayuwar nan ba ta da tabbas, me ka san za ka yi ka mutu ka bari na alheri? Muna cikin magana suka zo suka yi ta hayaniya, ba za a yi wa'azi ba, wa'azin Izala ne. To wannan abun da aka yi ba zai mana daɗi ba. Mu hajar mu ita ce mu baza maka Alƙur'ani, mu baza maka hadisi, ka ɗauka ka samu ka shiryu da shi. Kowa ya fita wa'azi ba ya fita ne don ya kafa wa mutane hujja don Allah ya kama su ba, so yake Allah ya shiryar da su duka, ya jawo su su tafi gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mu samu ceton Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duka mu abin da muke nema kenan. To don haka sai muka fahimci cewa abin zai jawo tashin hankali, mu kuma ba ma son tashin hankali. Yanda Allah ya ba mu dama muka gina wancan masallacin, Allah zai ba mu dama mu gina wani. Sai na ce wa su Malam Abdullahi, ku nemi wani wurin daban inda ba za a yi hayaniya ba. Mu ba za mu ce za mu ƙwace masallaci ba, mun riga mun gina saboda Allah ne. Waɗanda suke jagoranta su ci gaba. In Allah ya kai mu wata rana, za a karanta hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a masallacin. Sai na ce amma yanzu ba za mu je mu ce za mu yi faɗa ko mu ƙwace masallaci ba. Tunda shi malam da kansa kafin ya rasu shi karatun addini. To tunda can ba za a bari ba, a zo a yi karatun addinin a inda duk zai sa mutane su fahimci addini. Wannan shine dalilin da yasa aka gina wannan masallacin. Wannan masallaci ba an gina shi ne saboda ya kishiyanci wani masallaci ko guda ɗaya ba a Bayara. Wannan masallaci ba an gina shi ba ne don ya zama ya fanɗare, ya ware, ya rabu da sauran masallatai. A'a, ɗaya ne daga cikin masallatai waɗanda muke fata ta sanadiyarsu za a haska addini da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda kuma muke fata ya zama zai je gidan kowa. Saboda haka Allah Maɗaukakin Sarki ya taimake mu aka gina wannan masallacin. Kamar yadda malamai suka faɗa, wannan masallaci na kowane musulmi ne. Wanda ba musulmi ba ma muna so ya zo ya ji wa'azi a masallacin nan, ballantana musulmi. So muke ana wa'azi a nan, waɗanda ba musulmi ba suna zuwa suna karɓar kalmar shahada, ballantana musulmi. Saboda haka ina amfani da wannan dama mu isar da godiya gare ku gaba ɗaya, musamman kuma da sarki, Allah ya saka masa da alheri, da ya je har gidanmu, har wajen mahaifina, duk a sanadiyar wannan abun. Mu a wurinmu komi ya wuce, kuma ba mu riƙi kowa da komi a cikin zuciya ba. Wallahi ba abin da muke nufata ku da shi sai alheri. Abin da muke so mu ƙara ƙarfafawa shine don Allah komi na addini mu rinƙa yin sa a cikin tsari da nutsuwa. Kowa ya san irin yanayin karatunmu, ba hayaniya a ciki, ba zagi, ba cin mutunci. Kuma duk lokacin da za mu yi karatu ba wani abu na ɓoye, muna sanar da kowa da manyan gari da jami'an tsaro, kamar yadda yanzu aka sanar da su. A wancan lokacin ɗan kuskure aka samu, kafin a ce za su iya zuwa har su tare abun, abin da ba a so ba ya riga ya faru, saboda ba a saba ganin irin wannan ba. Kuma wallahi abin da nake so in yi kira gare ku matasa, yanzu wayewar mu a addini ta wuce haka.
Wannan ƙauyancin an wuce shi haka. Bayara ba ƙauye ba ce. Wallahi Bayara ta wuce wannan yanzu. Yanzu inda 'yan garaya aka kawo za su yi kiɗa da rawa, wallahi za su gama, ba wanda zai je ɗaga musu hankali ya kore su. Sai a masallaci ana wa'azi. Wannan ai abun kunya ne. Kun ba wa dattijai da sarakuna da limaman garin nan kunya, wallahi ba abin da kuka yi ba daidai ba ne. Yanzu bai hana an yi wa'azin ba, kuma bai hana za a ci gaba da wa'azin ba, kuma kana ji kana gani wata rana Allah zai sa kai ka fahimci addini, ka waye da kanka, ka zo kana jin haushin baka so wannan labarin a sake maimaita shi. Mu muna addu'a ne Allah ya sa duk waɗanda suka yi wannan abun Allah ya shiryar da su. Allah ya sa su zama ladanan masallatai. Allah ya sa su zama limaman masallatai. Allah ya sa su zama almajirai a cikin masallatai. Allah ya mana albarka gaba ɗaya. Allah ya albarka wa garin Bayara. Allah ya albarka wa malaman Bayara. Allah ya albarka wa iyaye da dattijan Bayara. Allah ya albarka wa matasan Bayara. Allah ya albarka wa matan Bayara. Allah ya albarka wa sarakuna da shugabanni da jami'ai duka na Bayara. Na gode, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allahu akbar. Profesa, Allah maɗaukaki ya saka da alkhairi. Irin wannan hali na dattaku ita ce tarbiyyar da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya mana. Yace bu'ithtu li utammima mahasin al-akhlaq. An aiko ni dan in cika manya-manyan tadodi, manya-manyan ɗabi'u wanda duniya bata iya su ba. Abinda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo kenan ya koyar mana. Muna roƙon Allah maɗaukaki ya sanya albarka a cikin wannan gari gaba ɗaya. A cikin maganganunsa yana magana sai ya tuno min wani abu. A wani gari can kusa da wani birni ana ce da shi Giyaɗe. To kusa da wannan birnin akwai wani ƙauye. Sai matasa suka fahimci sunna, sai suka ce za su yi masallacin Izala. Za su yi masallacin Izala. To sai aka kai ƙara wajen sarkin ƙauyen. Aka ce to akwai matsala fa. Me ya matsala? Ai gaskiya yaran nan sun shiga Izala kuma za su gina masallacin Izala. In ka bari aka gina masallacin Izala a garin nan, to bala'i ya zo. Sarki sai ya juya ya kalli waɗanda suka zo ya ce kai, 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 ashe ku maƙiyana ne? Ya ce ai ku ban san maƙiyan garin nan ba ne sai yanzu. Ya ce ai duk garin da babu Izala to wallahi ba a ci gaba ba. Ya ce ku kira min yaran. Ya sa aka nemo masa yaran da kansa, ya ce ku zo in ba ku fili ku gina masallaci. Ai duk garin da ya ci gaba za ka ga Izala a ciki. To abin da Prof yake bata wayewar yanzu ta wuce haka. Ka bari kowa ya zo baje kolinsa. Wanda ya ga yana buƙatar haja ya saya. Mu ba abin da za mu ba wani magana da za mu kawo kan magana. Qala Allahu. Dama dole ne mana mu kwashi jama'a. Muna cewa Allah ya ce, manzon Allah ya ce, kai kuma kana cewa shehu wani ya ce, na zabi ɗaya. Hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladhina la ya'lamun? Innama yatadhakkaru ulul albab. Allah ya mana albarka. Allah ya saka muku da alkhairi. Ban sani ba ko akwai wata magana kuma da ɓangaren su Malam Abdullahi, ko kuma addu'a kawai za a tashi. Ka yi godiya, jawabin godiya kawai, ka yi addu'a. Da lokaci.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله. Muna mika wa Allah Tabaraka wa Ta'ala godiya da ya azurta mu da rayuwa har ya zuwa wannan lokaci. Muna mika godiya wa Allah Tabaraka wa Ta'ala. Ibadun da muka gabatar a Ramadana, ya Allah Tabaraka wa Ta'ala, Allah ya karɓi wannan ibada. Allah ya sa wannan ibada da muka yi ta zame sanadin shigan mu aljanna gaba ɗaya. Allah ya sa mu koyi darussa masu kyau kuma mu amfana da shi, mu tsaya a kai. Malamai da suka zo da sarakuna da dai shauransu duka, ina masu addu'an albarka. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya saka masu da alkhairi. Ko ba komai ba, a wannan gari namu mai albarka, garin Bayara, gari ne wanda an daɗe, kowa ya sani, an jima ana gugurmaya, kuma alhamdulillah an ci nasara. Domin daga lokacin da Allah Maɗaukakin Sarki ya taimake kai mu muka fahimci sunna, Shi da shi za a bauta wa Allah, to mun ci riba, mun ci nasara. Saboda ka wanda muna kira ga 'yan uwa, kowa da kowa, da mu tashi mu ja kafan wandonmu, mu tsaya da gaske, mu yi ibadar da ranar tashin kiyama mu je gaban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da dalili. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kansa, idan aka tashi aka tada kiyama, duk wani aikin da ka aikata sai an tambaye shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai an tambayi aikin da kai kai, a tambayi Annabi, kai kace yayi wannan aikin? In manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce aikin nan ni nace ayi, to ka samu saini, an karɓa. In ko ba yi saini din Annabi sallallahu alaihi wasallam a kai ba, to an yi asara. Allah madaukakin sarki ya saka ma kowa da kowa da alkhairi. Allah ya albarka. Mun gode, mun gode, mun mika godiya wa Allah tabaraka wa ta'ala. Daga ƙarshe an ce in yi addu'a kuma akwai, to alhamdulillah, bari mu yi addu'a da mu yi tawaye da yawa. Allah madaukakin sarki ya saka mana da alkhairi. Mu yi salati wa Annabi sallallahu alaihi wasallama. اللهم صل على محمد وآل محمد وارحم على محمد وبارك على محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. اللهم اغفر لوالدي، اللهم اغفر لآبائنا وأمهاتنا، اللهم اغفر لآبائنا وأمهاتنا، اللهم اغفر لآبائنا وأمهاتنا وأزواجنا وإخواننا يا رب العرش العظيم. اللهم ثبت على طاعتك، اللهم ثبتنا على كتابك وسنة نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم.